Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokacin, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu yi magana ne akan English. Wannan darasin musamman na waɗanda muke lesson da su ne, zan ce wanda suka yi registration under English. So abin da za mu fara da su yau shi ne, za mu yi magana ne akan yadda za mu haɗa jimloli. A darasinmu na baya mun yi magana akan cewa idan ka yi haka, misali B A S E, wannan yana matsayin base. So yau za mu yi ƙari, ƙarin kuwa shi ne za ka iya ƙaro wani abu, misali sai ka zo ka ce misali sai mu ce mu ɗauki kalma kaman ka ce ko kuma ƙarshen kalma kaman men, wannan ment, wannan base. So in na zo na haɗa su gaba ɗaya zan ce base, ka ga sai zan ce ment. To wannan su ne misalan abin da za mu fara yi a yanzu kenan. So a darussanmu na baya mun yi bayani akan inda za ka samu baƙi, ka kawo wasali A, ka kawo baƙi da kuma E, sai wannan ya zama duka a matsayin misali A ɗin ya karanta a matsayin E. To a nan mun zo mun yi rubuta basement, abin da nake son rubuta mana a gaba kuma shi ne wannan, muka ce base, sai mu zo mu haɗa shi da L E double S, wannan za mu ce less. Idan muka haɗa su duka biyu a wuri ɗaya, ka ga za mu zo mu samu base, base, sai mu ce less, ko kuma bari mu canza kalan less ɗin nan, muna da base less. Base a nan na nufin na asali, baseless kuma ya zama mara asali ko mara tushe. Don haka ashe kenan idan muka ga irin kalamai da yawa waɗanda suke da misali tsawo, kawai za mu karanta su in mun guggutsure waɗannan kalamai ɗin. Yawanci waɗannan kalamai za ka same su an zo an yi su ne da wani sashen kalamai waɗanda suke ba masu wahalan karantawa ba. Misali na gaba shi ne, idan muka ɗauko kalma kaman a ce wannan light, idan aka ce light ana nufin haske, mun yi bayanin wannan kalma a darasin da ya gabata. So idan muka zo muka haɗa shi da N I N G, za mu karanta wannan a matsayin lightning, lightning, ma'ana haskakawa. Yana da matuƙar sauƙi sosai, ga light ga nig a gaba ya zama lightning. Light na nufin haske, dalilin ƙarin nan kuma ya zama haskakawa. Bari mu je misali na gaba har yanzu. Mun sani a cikin kalmar Turanci idan aka zo aka samu wannan haka zai zama safe. Idan muka ƙara R ɗin nan ya zama saver. Ta ya aka yi? A cikin ƙa'idojin da muka koyar a baya muka ce idan ka zo ka samu E da kuma R, wannan E da R ɗin za su zauna a matsayin A. To don haka za mu ce saver, ga C ga va a nan.
To wannan shi ne in ce manya-manyan abubuwan da za mu so mutane su fahimta a nan. Idan muka samu wannan kalma haka muka ce safe ne, amma dalilin ƙarin R ya zama safer. Wato wannan muka ce wannan zai karantu a matsayin E namu a Hausa kenan, ma'ana wannan, to za mu ce iya wannan haka za mu ce se. Sannan kuma nan duka za mu yi kaman babu E na ƙarshen nan, sai mu ce safe kawai, ma'ana kamar haka ka zo ka gani a rubuce. To amma idan ka zo ka samu R a gaba a nan haka zai zama saver, domin mun faɗa a baya cewa idan ka zo ka ga ER haka yana aiki ne kamar yadda A yake yi a cikin Hausa. Ma'ana idan ka zo ka ga B da ER kawai ka karanta shi kamar B ɗin ne da kuma A a ƙiran Hausa. Ganin yadda abubuwan suke, za mu ga kalamai sun rabu kashi-kashi, ma'ana kalamai sun rabu in ka yi la'akari da ɓangare da suke da shi wanda yake iya mu ce isar da saƙo. Kamar misali yanzu furuci, idan ka rubuta wani abun da za su ba da furuci guda a cikin karatun Turanci ko Hausa, wannan iya abubuwan da suka haɗu suka ba da furucin ana gaya musu gaɓa. Misali a nan muka ce safe ɗazu iya nan, wannan cewa safe kawai buɗan baki na furuci ɗaya ne ya bayar, ban ƙara wani abu ba bayan na ce safe. To amma in muka zo muka haɗa da R ɗin nan zai zama se ba, ma'ana furuci kala biyu aka samar, ga se ga ba. Wannan iya furucin da aka samu a nan da kuma iya furucin da aka samu a nan ɗin nan a Turanci ana gaya musu syllables. Za a ce musu syllables, mu kuma a Hausa za mu ce gaɓa, ma'ana se gaɓa ɗaya, ba gaɓa na biyu. To don haka kalamai a lokuta da yawa ana furta su bisa gaɓan da suke da shi. Don haka idan na komar mana karatunmu na baya na ce wannan light, ka ga wannan zai mu ce gaɓa ɗaya ne duk rubutun nan. Amma idan na zo na ƙara ER a nan na ce lighter, to yanzu ya zama gaɓa biyu, ga na farko iya nan li, nan kuma gaɓa na biyu shi ne ya zama ta, lighter. So idan muna koyar da kalamai za mu koyar muku su ne bisa yadda suke ko kuma gaɓoɓin da ke ciki. Ma'ana wannan kalma tana da gaɓa biyu ne, na farko da na biyu. Sannan idan kana so ka koyi yadda ake furta kalamai ko kuma yadda ake karanta kalamai, dole ka riƙa la'akari da gaɓoɓi ko kuma yadda ake kiran gaɓoɓin cikin wannan kalma. Muddin ba za ka iya ganin wannan kalma ta yanayin gaɓoɓin da take da shi ba, lallai za ka sha wahala wurin karanta kalaman Turanci ko ma na Hausa misali. So don haka yanzu idan muka koma daga baya na ce maka wannan make, gaɓa nawa ne wannan kalma take da shi? Za ka ce min a'a tana da gaɓa ko kuma tana da gaɓoɓi har biyu. Ta ya aka yi ta zama take da gaɓoɓi biyu? Ka ga make, so ba zai yiwu ka faɗi haka ba, dole sai dai ka ce gaɓa ɗaya ne. Amma daga ka ƙara wani abu a nan, misali R, ya zama maker, nan gaɓa ɗaya, nan gaɓa ɗaya. Fatan mun fahimta. Ma'ana wannan haka gaɓa ɗaya, idan ka zo ka ƙara R kuma gaɓa biyu. Mu je kalma ta gaba. Haka wannan kalma sell misali, wannan iya gaɓa ɗaya ne. Idan muka ƙara ER ya zama gaɓa biyu. Idan muka zo muka ƙara ING ya zama gaɓa biyun har yanzu. Wannan sailor, wannan kuma sailing. Idan aka ce gaɓa a cikin kalma, ba wai ana nufin yadda gaɓan nan take haka na gaba ma dole su zama haka ba ne, a'a, ya zamana an dai samu gaɓan in ya so iri ɗaya, in ya so daban-daban. Misali iri ɗaya kamar wurin cewa baba, misali a cikin Hausa za mu ce baba, wannan gaɓa ne, wannan ma gaɓa ne. A Turanci kuma baba za mu iya cewa papa, shi ne baba da Turanci. A wurin cewa uncle haka, wannan gaɓa ne, wannan ma gaɓa ne. Waɗannan gaɓoɓin kowanne daban-daban ne, ma'ana kowane gaɓa ɗaya a nan furucin shi daban. To ashe kenan yanzu abin da aka koya shi ne in aka ce gaɓa ana nufin kawai wasu words da za su iya ba da furuci. Kada ka manta kuma ba wai iya words, me zan ce maka, ba iya letters ne, ma'ana gaɓa letters ne da za su ba da furuci. So ba wai iya letters da za su iya ba da furuci ko kuma misali sai letter sun wuce biyu sannan su iya ba da furuci ba, a'a, ɗaya ma ya isa. Kamar misali in na ce A, wannan ya ba da furuci, don haka shi wannan za mu kira shi da matsayin ko kuma yana matsayin gaɓa mai zaman kanshi. Don haka yanzu za ka gane ashe gaɓan nan wani lokaci yana ɗaukan iya baƙi ɗaya ne, wani lokaci biyu, wani lokaci uku, wani lokaci da yawa. Sannan kuma za ka ga furucin da yake da shi, dole ka sa shi a matsayin gaɓa domin ya baka dama ka ce wani abu wurin karanta shi. Ma'ana abun da zai iya karantuwa shi ne gaɓa. Mafi ƙanƙantar abun da zai iya karantuwa shi ne gaɓa. A cikin Hausa haka in mun faɗi haka za mu ce ba, amma a cikin Turanci za mu ce be, amma da sauran ƙa'idoji. Haka a cikin nan in muka B da E za ka ce be a Hausa, amma Turanci B. So BE za mu kira shi da suna B misali a cikin Hausa. Misali kamar a Hausa kawai za ka zo ka kaman B ne. Kamar yadda dai muka yi misali a cikin darussanmu da muka yi na koyon karatun Turanci. So fatan ka fahimta kuma ka gane me muka yi a cikin wannan darasi ɗin. In har ka fahimci abin da muka yi a cikin wannan darasi ɗin, ka ba da misalin wasu kalaman da za ka iya rubuta su da ka sani suke bin tsarin. Misali ka zo ka yi baƙi, misali mu ɗauki a ce ka sa B, ka sa A, sannan ka zo ka sa wani baƙin kamar misali K da kuma E, amma an zo an ƙara wani abu a gaba. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi, ka yi mana liking, sharing, ka yi commenting, sannan ka yi subscribing da ba ka yi ba. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a cikin wasu darussa na gaba.